Jama'a, shugaban ƙasar Amerika ya fito ya yi ladama kuma ya yi da na sani da bakinsa, ya tabbatar wa duniya cewa ba ƙaramin kuskure ya yi ba shahadantar da Sayyid Ayatollah Khamenei, shugaban juyin juya halin musulunci na Jamhuriyar Musulunci. Wato Trump ya fito ya yi wannan bayanin ne inda ya ce yanzu ne yi da na sani kuma ya gane cewa Sayyid Ayatollah Khamenei yana da amfani a gare su, yana da amfani a ma duniya ga baki ɗaya. Ya ce inda ya ce a yanzu duk wani matakan tsaro da kuma wani matakai da zai bi yadda za a shawo Jamhuriyar Musulunci wajen a zauna a yi sulhu ko kuma a yi yarjejeniya, ya ce wallahi duk duniyar nan ya buga babu. Duk ƙasar da zai jawo ya sa ta a gaba, sai ya ga wannan ƙasar bata kai ba. Jamhuriyar Musulunci za ta nuna wannan ƙasar bata kai ba, ba ta da kiman ma da za ta zauna har ta saurare ta. Sannan kuma duk irin takunkumin da zai fitar wa Jamhuriyar Musulunci, sai ya ga Jamhuriyar Musulunci tana da hanyar da za ta bulle wanda takunkumin ba abin da zai yi mata. Sannan kuma duk barazanar da zai yi wa Jamhuriyar Musulunci, sai ya ga in yayi barazanar, sai ya ga ƙara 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 tura shi ma Jamhuriyar Musulunci take yi domin ya ƙara kai mata hare-hare. Sannan kuma duk irin target ɗin da zai yi da sojojinsa a duniyan nan, babu wani, duk wani target da yake tunanin cewa zai yi shi ya gama shi, ya kulla shi akan Jamhuriyar Musulunci, sai dai ga ta janye, ta zille, an bashi shine da faɗuwa. A inda a kullun a yanzu tun da aka dawo wannan faɗan, duk wani takunkumi da ya ɗaura Jamhuriyar Musulunci, sai ya ga takunkumin kansa yake dawowa. Idan hana mai ne, sai ya ga idan karya kuɗin darajar Jamhuriyar Musulunci ne, sai ga kuɗin ƙasarsa ne ke karyewa. Idan yana so ya talauta Jamhuriyar Musulunci ne, sai ya ga kuma kullun shine yake ta ƙara talauta kansa. Sannan idan ya kira ga ƙasashe akan cewa mi su idan ya kira ga ƙasashe akan su nemi haɗin kansu, ya nemi haɗin kansu ko kuma ya kurara su, sai ga ƙasashe suna kurara sa kuma sannan ba sa bin umarninsa. Saboda mi? Saboda Jamhuriyar Musulunci ta karya masa darajarsa, sannan kuma ta nuna a sauran ƙasashe cewa ƙasar American ba komai bace, duk wanda ya tsaya ya dake ya cije akan ƙasarsa da 'yan ƙasarsa. Ya ce kashe Sayyid Ayatollah Khamenei ba ƙaramin da na sani yayi ba, saboda ya karya darajar American, ya karya kimar American, kuma kullun ƙasar American ƙara darajar ta ƙara ƙara karyewa yake, ƙara faɗuwa yake a idon duniya. Ya ce shi yanzu ya rasa ma abin da zai yi. Duk abin da yake tunanin zai wa Jamhuriyar Musulunci yayi, amma fa abin a taƙaice kansa yake dawowa, kuma ya rasa ƙasar da zai kama. Ya ce ya yi da na sani, ya yi da na sanin shahadantar da shi, amma Jamhuriyar Musulunci ta ce ba ka yi ba ma tukunna, sai nan gaba. Saboda haka ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su. Alhamdulillah jama'a, mu ƙara yi wa Allah godiya, sannan kuma mu yi wa ƙasar China godiya sosai, saboda a yau ɗin nan ta ga rashin imani da rashin mutunci da kuma rashin tausayi da ya ƙare akan ƙasar mamaya, inda take kai manya-manyan hare-hare akan Falastinawa. Ta fito ta yi wa ƙasar mamaya jan kunne sosai. Idan ba ku manta ba, cikin 'yan kwanakin nan ƙasar mamaya ta mai da hare-harenta irin na da, wanda a yanzu haka ƙasar mamaya kai hare-hare take babu dare babu rana. Bayan kai wa 'yan gudun hijira hare-hare, sannan kuma duk wani abin da aka tabbatar da cewa na more rayuwa ne wanda aka gina wa Falastinawa, wanda aka zo aka ɗan gyaggyara shi, ga baki ɗaya ƙasar mamaya ta lalata shi. Akwai matatar tace ruwa wanda Falastinawa suke sha, ƙasar mamaya ta ruguza shi. Akwai guraren ajiye abinci, rumbunar abinci, ƙasar mamaya ta bi shi ga baki ɗaya, ta rugurguza shi ga baki ɗaya. Ƙasar mamaya bata tsaya a nan ba, tana bi kuma tana ci gaba da mamaya a yankin West Bank da kuma wasu yankuna na kudancin Jordan a ƙasar mamaya ga baki ɗaya. Nan take ƙasar, ganin yadda duniya ta yi shiru, ba a ma maganar ƙasar mamaya a cikin 'yan kwanakin nan. Ga baki ɗaya hankalin duniya ya ɗauke akan tsakanin Iran da American, tsakanin Turkiyya da ƙasar mamaya. Nan kuma ƙasar mamaya tana ta mamaya, tana ta kora a wani gefe, har an hango Benjamin Netanyahu yana yi wa 'yan ƙasarsa alƙawari su sha kurumin su, kwanan nan za su yi babban hijira, ko kuma ce kwanan nan mutanen su, wasu yankuna na mutanen su za su tashi za su koma cikin Falastin, saboda yayi wa 'yan ƙasarsa alƙawarin cewa kwanan nan zai ƙwace, zai gyara Falastin, zai kashe mutanen da suke ciki, sannan kuma zai je ya gina ta, sannan kuma zai ebi sauran mutane su koma asalin ƙasarsu, inda ya fito ya tabbatar da bayanansa. Bayanansa ke da waya da ke da wahala. Muka hango shugaban ƙasar China inda ya fito ya jawa ƙasar mamaya kunne akan cewa ta shiga taitayinta, abin da ya fi cancanta da kuma sauƙi a tattare da ita shine dole ne fa a zauna a tsaga ƙasar Falastin, ko kuma ce dole ne ƙasar mamaya ta fice ta bar ƙasar Falastin, ba wai maganar mamaya da kuma kashe Falastinawa ba. Daidai lokacin da duniya hankalinta ya ɗauke, aka hango ƙasar China, a shugaban ƙasar China yana ƙara tabbatarwa da Netanyahu cewa dole ne fa ya janye, kuma dole ne ya saurara, kuma dole ne ya tsagaita, saboda a yanzu haka ana cikin hali na tsagaita wuta wanda shi bai gani ba, amma duk da haka yake kai muggayen hare-hare, yake kashe mutane. To duk abin da yake yi suna kallo. Sannan fa ba fa rabuwa suka yi da shi fa, ba rabuwa suka yi da shi ba. Sannan suna mai Suna masu ƙara ja masa kunne da jaddada masa cewa a ƙasa biyu, wato ƙasar Falastin, fidda ƙasar Falastin da kuma ƙyale ta shine mafita a tattare da ƙasar mamaya. Idan kuma ta ce ba haka ba fa, to fa ba za su sa ido a ci gaba da kashe yara ƙanana ba, sannan kuma da lalata abubuwan more rayuwa a daidai lokacin da aka zambace su, aka yaudare su, aka zo da maganar sulhu, suka ajiye makamansu, aka yaudare su, kuma a yanzu suka dawo suke ta ci gaba da kashe su da kuma yi musu mamaya, inda ƙasar China ta ce ba za ta sa ido ta bari ta gani ƙasar mamaya ta ci gaba da wannan ba. To wannan abin ya mun daɗi sosai, yanda ga ƙasashen musulmai, ga ƙasashen Larabawa, ga sauran ƙasashe nan ga baki ɗaya an ɗauki hankali ta wani guri gaba.
Wato jama'a, idan Allah ya kai musulmi fa, ka gode Allah. A yanzu fa ba bidiyon da yake trending irin wannan bidiyon. A daidai lokacin da ambaliya aka yawanta ambaliya a China da wasu ƙasashe irin su Nepal, to a yanzu wannan bidiyon shi yake yin trending, inda aka hango katon gunki wanda Chinawa suke bautawa kuma suke bala'in ji da shi, amma a ƙarshe fa wannan ambaliyan ta yi awon gaba da shi, duk da an ce gunkin ya ɗaga hannu, amma ruwan bai ji ba sai da ya awon gaba da shi. To wannan bidiyon yanzu shine ya yaɗa duniya, kuma sannan ake ta tambaya, musulmai suke ta tambaya akan Chinawa, akan cewa shin wannan ba Allahn ku ba ne? Sannan kuma ba ku yarda da shi ba ne? Amma ta ya za a yi ruwan ambaliya zo ya gama da shi ga baki ɗaya, bayan ya gama da ku kuma ya ƙara tattare shi ga baki ɗaya? To a yanzu dai wannan bidiyon shi yake trending, inda ake ta nuna wannan bidiyon a kafafen yada labarai kala daban-daban, inda aka tabbatar wa duniya cewa to ga Allah nasu ma fa bai ba da gudunmawa ba wajen dakatar da wannan ambaliya. Ƙarshe ma ambaliyar da ta zo haɗawa ta yi da shi ga baki ɗaya. A wani ɓangare kuma ambaliyar tana nan tana ta ci gaba da cin ƙauyuka da kuma manya-manyan garuruwa. Duk da an ce a wasu gurare an samu sauƙinta, amma a wasu wajaje fa tana nan tana ci, inda mutane ne ake ta fafutukan neman su a cikin dajika, wasu kuma ake ta ƙoƙarin neman su a cikin turbaya, wayanda suka mutu da kuma wayanda suka jakata. To ala kulli halin dai za mu ce Ubangiji Allah ya bar mu da musulunci, kuma Allah ya sa mu kyakkyawan.
Lillahi jama'a, ku ga wata mummunar ambaliya da aka samu yau a ƙasar China. Wannan ambaliyar ana ikirarin cewa a cikin awa ɗaya ta yi hallaka dubunnan mutane, ba fa ɗaruruwa ba, dubunnai. Wata mahaukaciyar ambaliya aka samu wadda take gudu da kuma wartar gidaje da kuma wartar gadodi, wadda ta faru ne a yau ɗin nan a cikin 'yan sakanni kaɗan, wanda ba a taɓa tunanin cewa wannan ambaliyar za ta faru ba. Ba a taɓa tunani ba, sannan kuma ba a taɓa kawowa cewa za a same ta ba. Amma cikin ikon Allah, a cikin ikon Allah, a cikin 'yan sakwanni, 'yan mintuna, lokaci ɗaya ta mamaye wasu yankuna a ƙasar China, wanda za ku gani take ruguza gini yadda kuka san kwalaye. Kuma wannan ambaliya an ce ba iya China kaɗai ba, akwai Nepal, akwai Nepal, kusan ƙasashe uku aka ambata wanda suke bakin boda da China, wanda aka ce duk abin ya shafe su, ko mummunar ɓanna ta yi. Ku dai duba ku gani, gini iya gini, jama'a iya jama'a, ba su taɓa tunani ba, su yi aune ba, lokaci ɗaya kawai an shafe rayuwarsu, an shafe su, sun tafi kenan har abada. Ina burin duniya, ina abubuwan duniya? Amma muna nan muna rayuwa, ba ma tunanin cewa yau mu ne, gobe ba mu ba ne. Wannan abin ya isa izina ga mutane, kuma ya isa izina ga azzalumai Najeriya. Mun yanzu irin wannan ambaliyar da ce za ta zo Abuja ma ta shafe mana azzaluman shugabannin nan, Alkur'an murna za mu yi. Wallahi Allah da zai kawo ta Abuja, murna za mu yi wallahi. Wanda su ba sa tunanin mutuwa kuma ba sa tunanin gobe. Lokaci ɗaya kawai ga gine-ginen ya fi, wallahi gine-ginen da ta shafe ya, ina ga ko a Abuja babu irin wannan gine-ginen da gadodi da komai. Lokaci ɗaya yadda kuka san kiyashi haka take bin gidaje, take bin kan mutane. Wasu ma kan ka ankara, kafin ka fita ka bar gida, ta riga ta same ka, ta gama da kai. Gadodi kan watsi take da su, tana fulli da su. Har yanzu ba wai maganar ceto ake yi ba, maganar a samu a dakatar da ita ake yi. Amma tana nan tana ta cin manya-manyan garuruwa, tana ta cin ƙauyuka, tana ta cin gurare da dama. Ana cewa ga ta nan, ga ta nan, kawai sai dai ka wayi gari ga ta nan ta zo gidanka. Ta laƙume rayuka fiye da yadda kuke tunani, sama da mutum dubunnai, ba wai maganar ɗaruruwa ba, dubunnai. Kuma ba zato ba tsammani Allah ya kawo ta a daidai lokacin da mutane suke cikin sha'aninsu, suke cikin abubuwansu a cikin kwanciyar hankali. Ubangiji Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa irin wannan abubuwan ya zama izina ga azzalumai.